Assalamu alaikum. Muna farin cikin sanar da ku cewa insha Allahu a wannan channel ɗin tamu za mu riƙa kawo muku daɗaɗɗen labaran Hausa. Da fatan za ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗaura. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa insha Allahu za mu fara karanto wani ƙayataccen littafi mai suna Mutumin Duniya, wallafar Hafsat Salisu Hamza, daga ni Maman Mahmud, da fatan za ku yi sauraro lafiya. Marubuciyar ta fara rubutun nata kamar haka: If someone took the one you love, how far would you go to get him back? Kaɗa kai Amina ta yi, ta ƙara karanta rubutun da ta gani akan farar takarda mai cike da adon furanni kyawawa, da tunanin wai kuma wannan tambaya ita ce wadda za a yi competition da ita a matsayin ta wasa kwakwalwar masana sirrin soyayya a ranar da ɗimbin masoya a duniya suke more ranar soyayya, wato Valentine's Day, 14 February. Wani irin ɓacin rai ya bayyana a fuskarta saboda tana tunanin irin wannan ranar ta zo, yanda Yaya Bilal yake yi mata kyaututtuka har ta yarda ta gama miƙa wuya. Yaya Bilal yana cikin masoyan da ba ta da kamar su a rayuwa saboda nuna ɗimbin soyayyar su a rayuwarta. Amina ta kaɗa kai don tuna duniya da abubuwan da suke faruwa a rayuwa na mamaki. Nan take shiga tunani mai zurfi, komai ya dawo mata sabo fil tamkar yanzu ake yin shi. Irin soyayyar da Yaya Bilal ya nuna mata, rayuwar da suka yi da shi tun daga lokacin ƙuruciya, lokacin da ma bata san meye so ba a duniya. Umma ta shigo ta same ta kwance kan gado, tunani da zuciyarta gaba ɗaya ya tafi wata duniyar. Ta ce, "Mina, wai sau nawa zan gaya miki ki yi haƙuri? Mata nawa ne suke cikin baƙin ciki da tashin hankali da kunci na rayuwa a wannan lokaci da muke ciki, kuma a wannan zamani na yanzu, ba ga matan aure ba, ba ga zawara ba, ba ga 'yan mata ba." Amina ta kalle ta ta ce, "Umma, da kanki kin taɓa gaya min in akwai wanda kika gama yarda da ƙaunar shi da kulawar shi a kaina bayan Abba, to Yaya Bilal ne. Kika ce min ko da babu ranki babu ran kowa a duniya ya saura daga ni sai shi, kin san ba zan taɓa maraici ba har wai na yi kuka da halin namiji ba." Umma zuba mata ido ta yi cikin jinjinawa, sannan ta yi murmushi, amma a taƙaice ta ce, "A lokacin in baki manta ba na ce miki Bilal ba shi da matsala, shi kan masoyi ne na nuna wa duniya, masoyi ne mai adalci, sai dai jarabta ta rayuwa da babu wanda ya san ta sai Allah." Ita dai Amina ba ta yi magana ba, sai dai tuni a zuciyarta ta shiga tunanin farkon rayuwarta da asalinta na marainiyar Allah baiwar Allah. Zan iya cewa rayuwar gidan Mejo Isa Abdulaziz Gezawa rayuwa ce ta sauran mazan jiya saboda dattako da ganin kimar jama'a, ga riƙon addini da gaskiya da kuma adalci. Wannan tun ina yar mitsitsiyata na san hakan, na san Abba Isa riƙaƙƙen soja ne mai ɗabi'u irin na soji, mijin mace ɗaya tilo Mama Sa'adiya. A hannunsa na taso cikin jin daɗi da gata irin gatan da Bature ke kira da born with a silver spoon. Don tun da nake da su ban taɓa kukan maraici ba. A matsayina na wacce na yi rashin mahaifi tun lokacin yaƙin Maitatsine a shekarar 1980, kamar yadda ake gaya min, mahaifina Manjo Ismail Sadauki na ɗaya daga cikin sojojin da aka yi yaƙin da su kuma suka yi rashin rayukansu a dai cikin wannan yaƙin. Abba Isa Abdulaziz Gezawa da mahaifina duk tushensu ɗaya cikin ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano, domin asalinsu zumunci ne mai ƙarfi iyaye da kakanni. Don haka su ma tun suna yara suka tashi abokan juna kuma akan ra'ayin aikin soja. Har zuwa lokacin da suka cimma burinsu na zama sojoji tare, ba ƙaramin shakuwa suka yi ba. Shakuwar da ta sa rana ɗaya aka yi auren su. Shi mahaifina auren zumunci ya yi, ya auri 'yar ƙanin tsohonsa Amina. Auren zumunci aka yi musu, shi kuma Abba ya auri Sadiya. Suka tare a gidajen gwamnati na sojoji a Kaduna. Sai dai ko kusa zaman mahaifina da Amina bai yi wani tsayi ba, ta rasu a wajen haihuwa, ita da 'yar da aka haifa. Wannan ya sa babana ya ce ba zai ƙara aure ba, kuma a lokacin ne aka tura shi Abacha Barrack. Da ya koma can da aiki da ƙarin anini ba kamar Abba ba, tunda farkon aurensu da Mama Sadiya suka samu haihuwa a shekararsu ta farko. Suka haifi Yaya Bilal. Bayan shi sai Yaya Mas'ud, sannan Jalila. Ita bata yi tsawon rai ba sai suka haifi Yaya Mus'ab. Tun daga kansu kuma ba su ƙara samun haihuwa ba, haka ya zama shine ɗan autansu. Dukkan canje-canjen aikin Abba da mukaman da ya samu a rayuwa ya yi su ne da Mama Sadiya, kuma ba ƙaramin so yake mata ba. Duk wanda ya ga zaman su zai san ita mai matsayi ce a gurin shi, sai dai zaman nasu sam babu raini. Abba da babana dukansu biyun da suka kai matsayin laftanal a shekarun ne babana ya auri ƙanwar Amina matarsa da ta rasu, auren zumunci. Sai dai su ma sun tsaya tsayin lokaci, Allah bai nufe su da samun haihuwa ba, kamar yadda mahaifiyata ke gaya min. Sun yi zaman mutunci son juna da babata har zuwa sanda ya rasu. Ta ce shi wani irin mutum ne mai matuƙar Sauƙin kai tamkar ba soja ba. Na ji zafin yadda tarihi ya nuna kwanansa ɗaya da rasuwa a lokacin yaƙin Maitatsine ne da aka yi a jihar Kano a shekarar 1980. Ni ma na iso duniyar nan, na taso marainiya mara uba a hannun waɗanda ni ban taɓa sanin ni marainiya ba ce saboda gatan tani da suka yi. Saboda yadda kulawa ta gaba ɗaya ta koma hannun Abba da kanshi, ya sa muka koma gidan shi. A gidan shi Umma na ta yi takaba. Wannan shine asalin zaman mu a gidan Abba, mahaifin Yaya Bilal. Mina shine asalin sunan da aka fi kira na. Baƙa ce ni, baƙa wulik, full black. Irin baƙin da zan iya kiran kaina da Black Beauty, ko kuma in ce duk wanda ya san shahararriyar mawaƙiyar nan ta Turawa Naomi Campbell, wacce Michael Jackson ya yi waƙar In the Closet da ita, ya ganni zai ce yanayin jikinmu ɗaya da ita kuma kalar jikinmu ɗaya da ita. Ba ni da jiki mai yawa kuma ina da rama, don kuwa siririya ce ni, slim. Ina da tsayi kamar Naomi Campbell amma ba can ba. Ina da siririn hanci har baka da manyan idanu dara-dara, bakina ɗan ƙarami, gani da gashin gira mai yawa. Ni kaina na san yana cikin abin da yake jan hankali a fuskata, ita ɗin ce kuma take bayyanawa duk wanda ya ganni ya san ni ɗin mai yawan gashi ce, don har kafaɗuna suka zubo. Don har kafaɗuna suka zubo min. Na sha jin mutane da dama na gaya min wai tamkar kwalbar Coca-Cola nake. A taƙaice dai babu inda na baro babana ta wajen tsayi da kalar fata. Ina jin wasu ma na faɗin da a ce namiji ce ni, da mutane da yawa sun ce Ismail ya tafi, Ismail ya dawo, saboda matuƙar kama da juna da muka yi. Hatta irin kallon sa ma mutane da yawa na faɗin babu bambanci da yadda yake nasa kallon. Ƙirar Umma kawai na ɗauko. Zamana a gidan Abba kuwa sai in ce shukuran, dan gaskiya na sani an so ni har ban san yadda zan faɗa ba. Kullum tsakanina da su sai addu'a. Na yi musu fatan yadda Allah ya ba su duniya, Allahu ya ba su lahira. Dan tsakanina da umma na sai dai ta bani nono, amma renona da duk wata kulawa ta mama ce ke yi min, mahaifiyar Yaya Bilal. Duk wanda ya san mama ya san cewa ta ɗauki son duniya ta ɗora min, don in ba a gaya maka ba sai ka ɗauka ita ce mahaifiyata. Saboda suna da kulawarta, don haka na taso cikin gata, gani ni kaɗai ce mace a tsakanin 'yan maza uku. Yaya Bilal, Yaya Mus'ab da Yaya Mas'ud. Saboda haka kowa ji da ni yake. Ko tari na yi sai sun ce, "Amina, menene?" Ba ma irin Yaya Bilal wanda tun tasowata idan na dawo daga makaranta ni ce nake zuwa in yi mishi oyoyo. Kullum in na je yi masa oyoyo kuwa zai ɗauke ni ya cilla ni sama ya ce, "Mina, Mina ta kenan, ba kya gajiya da zuwa yi mini oyoyo. Idan na tafi university kuma ko yaya zaki ji?" In yi murmushi in ce, "Ai zaka tafi da ni ko Yaya Bilal?" Sai ya yi dariya ya ce, "Amina, baki da dama." Duk abin da nake so sai Yaya Bilal ya yi min. Ba zan manta da abba na ba, tun ina yar mitsitsiya yake siyo min kayan ciye-ciye. Duk sanda ya fita haka ma Yaya Bilal da ni muke kashe kuɗin makarantar da ake bashi. Duk irin abin da ya siya baya ci shi kaɗai, sai ya siyo min. Haka ni ma ban taɓa samo abu na cinye ni kaɗai ba ban bashi ba. Gashi mun taso, ko Yaya Mus'ab da ake ganin tamu ta zo ɗaya da shi, ba mu shaƙu da shi kamar yadda muka shaƙu da Yaya Bilal ba. Gashi kullum in zai tafi makaranta sai na ce sai na bi shi, da dabara da wayo yake tafiya ya bar ni, ko kuma mama ta yi ta rarrashi na. A rayuwata tasowata da Yaya Bilal muna very close, dan tashi na yi na ganni tare da shi kuma muka yi matuƙar shaƙuwa da shi da matuƙar ƙaunar juna tsayin zaman mu tare. Tunda muke a iya sani na ba mu taɓa samun bambancin ra'ayi ba. Idan muna tare kuma ko da yaushe mukan manta da duk wanda yake kusa da mu. Shekaru 9 Yaya Bilal ya bani. Na san yana da burin zama babban injiniya na jirgin sama. Shi kuma Yaya Mus'ab shekaru 7 ya bani, shine yake fatan a rayuwar shi ya zama babban masanin ilimi na kwamfuta wato ITC. A waje yake son yin karatunsa na university. Cikin 'ya'yan Abba shine yafi kowa ɗauko kamannin shi, sai Yaya Mas'ud. Duk cikin su kuwa shine very silent, mara son hayaniya. Ina son ɗabi'un shi ƙwarai, magana ma bata dame shi ba. Shine yawancin rayuwarsa ya yi ta a makaranta saboda boarding school aka kai shi. Don haka ba mu wani saba da shi sosai ba. Ko a cikin 'yan uwan shi ban fiye ganin Yaya Mas'ud yana dariya ba. In kuwa kaga yana yi to a cikin abokanan shi yake. Duk cikin su kuwa shine kaɗai halin shi daban. Duk da a gidan tare nake da umma na, sam sam bana yini a gurinta. Komai nake so kuma sai dai na tambayi mama da Abba ko kuma Yaya Bilal. Don ko na tambayi Umma sai dai ta ce min je ki gurin mama. Irin wannan karar da Umma take yana cikin abin da yake matuƙar faranta ran Mama Sadiya. Haka kuma yasa ta daɗa jana a jikinta, na taso a 'yar ɗakinta, 'yar gaban goshinta, wanda tun farko na ɗauka ita ce mamata saboda gatan tani da take yi. Gata da matuƙar kirki, gata da ilimi, gata da haƙuri, ba ƙaramin so ta nuna min ba.
Zamantowa ta only daughter a gidan, kuma a gabanta na zama 'yar gata, komai siya min ake. Ina da shekaru 6 dangin Umma suka matsa ta dawo cikin danginta da asalinta ta yi aure. Umma ta soma shirye-shiryen tafiya. Hankalin Yaya Bilal ya yi matuƙar tashi. Da kanshi ya je ya samu Abba yana roƙon shi wai ya roƙar mashi Umma kar ta tafi da ni. Tausayi da murmushi ya bayyana a fuskar Abba, ya sauko daga sama ya samu Umma da Mama a ɗakin Mama ya ce, "To ke Hajara, kin ji ɗanki ya ce a roƙar mishi ke, ki bar mishi Amina." Umma ta yi murmushi ta kalli Yaya Bilal ta ce, "Allah sarki Bilal, ai dama ba da ita zan tafi ba. Ka kwantar da hankalinka, kaji a nan za ta rayu ta girma a gaban har ta yi aure. Dan ita ɗin taku ce, mahaifinta ma da zai rasu wasiyar da ya bayar shine ta zauna a gurin ku." Bilal yana jin ta faɗi haka ya sa hannu ya sure ni muka yo waje yana ta murna. A haka na ci gaba da zama a gidan Abba tare da Yaya Bilal da su Yaya Mas'ud. Ina girma kuma ina ƙara shakuwa da su dukkaninsu, amma shakuwata da Yaya Bilal daban ce har zuwa sanda na yi graduating daga kindergarten, makarantar ƙananan yara, zuwa makarantar firamare. Tsakanina da Umma sai ziyara. Tsayin rayuwata ba zan manta da wannan ranar ba, ranar da Yaya Bilal ya raka ni cikin sabon class ɗin primary one, hannuna na cikin nashi, sai da ya gama yi wa ƙawayena abokan karatuna kyaututtukan alawoyi masu tsada. Na zauna a kan seat, sai ya kirawo wata ɗaliba Binta Suleiman ya ce mu yi ƙawa da ita, gashi ita sabuwar zuwa ce. Ya tsaya yi min nasiha na zama a makaranta, in yi karatu, in yi karatu. Nan sai na ji ƙwalla ta cika min ido, sai kuka da ƙyar na yi shiru na saurari rarrashin da yake min. Yana ce min, "Ba kya son wata rana ki zama barista ko lauya kike kuka? Haba yar ƙanwata, yi haƙuri ki daina kuka. Ki san fa kin girma, wanda ya girma kuma baya kuka Amina." Ya kirawo Binta Suleiman ya ce, "Ki lallaɓa min ƙanwata, kin ji? An jima kaɗan zan dawo in tafi da ita gida." Ta ce to. Bayan mun sallama da Yayi Bilal ya tafi, sai Binta ta kamo hannuna ta ce in dawo seat ɗin da ke kusa da nata in zauna. Na ce to. Na bita na koma kusa da ita na zauna, sai ga malami ya shigo. Ya shiga koya mana Ingilishi, yana gamawa malamin Arabic ya shigo. Yana fita aka kaɗa mana break. A haka na saki jikina kaɗan, Binta kuma tana tare da ni. Bata bari na yi kewa ba. Ana tashin mu kuwa Yaya Bilal ya zo ya ɗauke ni, muna tafiya yana cewa da ni, "Me aka koya mana yau? Malami nawa ne suka zo ajin ku?" Na yi ta gaya mishi, ya karɓi littafi na ya ga marking ɗin da aka yi min. Ya ce, "Yauwa good girl, lalle lalle ɗan bakin nan yau ya kamata ya sha ice cream." Na yi dariya muka wuce Prince Restaurant, ya sai min ice cream da cake da honey cake, shi kuma sai ya sai pizza. Muna tafi kuwa ya ƙara gaya min muhimmancin ilimi a rayuwarmu, muhimmancin ilimi a rayuwarmu ta yanzu kuma a wannan lokacin da muke ciki. Ya ce, "Daga yau zan buɗe mana evening classes ni da ke, in rinka koyar da ke lissafi da science, saboda ina so Amina ta ta zama serious student." A haka na saba kuma na yi nisa sosai a harkar karatuna. Duk abin da ya shige min duhu Yaya Bilal nake gayawa. Nan dai Yaya Bilal ya ɗau nauyin yi min lesson kullum da daddare. A fannin karatun Arabiya na Alƙur'ani ya ci gaba da nisa sosai. Na soma fahimtar baƙaƙe sosai. Ina aji huɗu na soma wakiltar makarantarmu. Wakilci na farko da na fara inda muka kara da makarantar Halal Group of School a wani quiz competition, kuma Allah ya sa na ciyo wa makarantar mu kyautar. A kuma daidai wannan lokacin aka naɗa ni prefect, kuma aka zaɓe ni in zama mai kula da tsaftar ɗalibai a makarantar. Sai dai a cikin zuciyata waɗannan nasarorin da na samu na danganta su ne da Yaya Bilal, saboda shi malamina ne na lesson kuma malamina ne na Arabiya. Gashi da matuƙar sauƙin kai, gashi kuma mai kula da al'amarina. Kullum idan na yi ƙoƙari a makaranta shine yake fin kowa nuna farin ciki, ko maman da take so na take shagwaɓa ni tana jinjina shaƙuwata da Yaya Bilal da duk wanda yake tare da mu. Kullum idan wata hirar tamu ta tashi mukan ji mamata ta ce ita kan bata taɓa ganin shaƙuwa irin tamu ba. Na ci gaba da karatuna na firamare cikin sa'a da ƙoƙari saboda yanda Yaya Bilal yake min lesson ko da yaushe, kuma yake nuna min rayuwa yanzu ba ta tafiya daidai sai da ilimi, dan shine tsanin da zaka taka ka sami wani matsayi ko muƙami da zaka zama wani a duniya. Ya ce, "Ki duba ki gani, duk wani minista, lauya, doctor, engineer, pilot, governor, president, in kika lura da kyau za ki ga dukansu ilimin ne ya kai su samun wannan matsayi." Yakan ce min, "Ina son ki yi karatu Amina, zan ji daɗi a raina in yi alfahari da burin a ce ta ƙanwata da nake ji da ita malama ce ita a wata babbar makaranta, ko lauya ce ita mai zaman kan, ko likita ce fitacciya a cikin likitocin da muke da su a duniya, ko kuma a ce Amina ta ilimin ITC ne da ita. Tana ɗaya daga cikin mutanen da suke buɗe kwamfuta su nuna mu'ujizar da Allah ya yi musu. Zan kuma so a ce ita ɗin matar shugaban ƙasa ce, first lady." Na kalle shi na yi murmushi a lokacin da yake gaya min wannan kalaman, don shi ma murmushin yake yi. Na ce, "Yaya Bilal?" Ya ƙara yin wani murmushin. Wannan ya sa na zama clever a cikin class ɗinmu, amma cikin 'yan makarantar gaba ɗaya.
Ɗaya. Lokaci ɗaya na zama ɗaya daga cikin ɗalibai masu fasaha da ƙwazo. Kullum kuma fata na in ga na yi ƙoƙarin karɓo wa makarantar mu kyaututtuka tun ina primary 4. Sai gashi na yi fice ƙwarai, malamai da ɗalibai kowa ya san ni. Gani da matuƙar kyau saboda duk makarantar babu ta biyu na. Gani kuma da tsafta don mama kullum cikin kula da ni take gurin ganin na je makaranta a tsaftace. A wannan lokacin ne Yaya Bilal ya gama zana jarrabawar shi ta WAEC, don haka ya dage ya rinka koyar da ni lissafi da Turanci. Nan da nan na daɗa zurfi na iya Turanci sosai. Idan ina yi sai ka ɗauka a waje na yi karatu saboda bala'in sanin part of speech. Na kuma kasance a cikin jerin ɗaliban da makarantar ba za ta manta da su ba. A lokacin Yaya Bilal na farkon shiga jami'a Unilag da ke Lagos don yin karatunsa na digiri. Ba zan manta ba, na yi kewar Yaya Bilal, na ji zafin rabuwar mu da shi. Da kan shi a ranar da za mu raka shi airport sai da ya kalle ni ya ce da ni, "Mina, irin shakuwar da muka yi da ke kawai nake tunani. Ita take sawa na ji ɓacin rai a tafiyar nan da zan yi. Duk da tafiya ta karatu a University of Lagos shine burin rayuwata, amma Mina, wani iri nake ji a raina." Na ce, "Yaya Bilal, ka koyar da ni abubuwa masu yawa a rayuwa. Ka bari na saba da murmushi da dariya da yawan yafiya da yawan haƙuri da kalami mai daɗi da faɗar gaskiya da son addini da sanin darajar ilimin rayuwa. Sai dai kuma yaya, baka koyar da ni yadda zan iya juriya in zama mai dauriya in dai ba tare da kai ba. Yaya, baka koyar da ni." Sai kawai na kasa cewa komai sai kuka. Hankalinsa yayi bala'in tausayi na yayi bala'in kama shi. A take kawai sai kamo ni yayi ya rungume ni yayi sauri ya ce, "Na sani Mina, na kuma daɗe da sanin yadda muka shaƙu da ke. Wata rana sai irin hakan ta faru, sai dai kuma hakan ba zai hana ni in gaya miki ki zama jaruma ba. Ki zama mai ƙwazo da juriya. Duk sanda kika tuna da ni, ki tuna yayanki da kuka shaƙu da shi ya tafi neman ilimi ne a wata babbar makaranta don ya zama wani abu a rayuwa." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanta wannan littafi mai suna Mutumin Duniya, wallafar Hafsat Salisu Hamza. Sai ku kasance da mu a gobe insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ci gaban wannan labari. Mama Mahmud nake muku sallama da fatan za ku yi mana subscribe ku danna ƙararrawa domin jin shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da zarar mun ɗaura. Na gode.